Shugabanci na ƙasa, na jiha, na ƙaramar hukuma, na wani babbar ma'aikata, ministry, ko wata hukuma, kowace iri ce, kowane ma shugabanci. Musulunci ya ambaci wasu sifofi da ya kamata a ce an yi la'akari da su lokacin da ake zaɓar shugaba ko ake naɗa wani a matsayin wanda zai shugabanci wasu mutane akan wani aiki. To shi yasa za mu ga malamai kamar Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Siyasatu Shar'iyya bainar Ra'i war Ra'iyya fi islahir Ra'i war Ra'iyya, a ciki yake maganar cewa rukunai guda biyu shugabanci yake da su. Yace wal wilayatu laha ruknani, shugabanci, kowane shugabanci yana da rukuni guda biyu. Yace al quwwatu wal amana. Rukuni na farko shine ƙarfi, rukuni na biyu kuma shine amana. Sai yake cewa wal quwwatu fi kulli shay'in bihasabihi. In aka dubi ƙarfi, shi kuma ƙarfi a kowane al'amari ana duba ƙarfin da ake buƙata a wannan al'amari. Yace kamar abin da ya shafi shugabanci na rundunar mayaƙa, shugaban rundunar mayaƙa wato kwamanda wanda za a bashi jagorancin harkar yaƙi, ya ce to kaga wannan ana buƙatar, ya ce alƙuwa a wannan ana nufin shaja'atul qalb, sannan wal khibratu bi al hurub. Mutum ya zanto yana da ƙarfin zuciya, sannan kuma ya san yadda ake tafiyar da yaƙi, ya san sha'anin yaƙi. Don haka aka ce shugabanci ne na mayaƙa, to kaga ƙarfin da ake duba shi ne ƙarfi na jarunta. Mutum ne jarumi, ba mai saurin karaya ba, ba matsoraci ba. Sannan kuma ana buƙatar ya san harkoki na yaƙi, ya san ta inda za a shiga a yi nasara, ya san ta inda za a fita a tsira. Saboda haka yake cewa kaga a nan abin da ake la'akari shine shaja'atul qalbi wal khibratu bi umur al harbi wa mukhada'atil adu, san yadda za a yaudari maki har a yi nasara a kansa. Ya ce to kuma kaga in aka zo batun hukunci, abin da ya shafi hukunci, tafiyar da sha'anin mutane, al'umma, ya ce to kuma nan ƙarfi abin da ake nufi shine mutum ya zanto ya san abin da zai tabbatar da adalci cikin mutane, wato yana da ƙarfin da zai iya tabbatar da abin da ake cewa adalci. To shine a nan wasu daga cikin malamai kamar Tartushi a cikin littafin Sirajul Muluk yake maganar cewa shi ƙarfi a abin nan a cikin sha'anin hukunci ana nufin ya zanto mutum yana da ƙarfin zartar da hukunci. Wato duk sanda ya zanto ga wani abu ya kama na hukunci, to ba zai yi wasa ba wajen zartar da shi, ba zai yi laɓa-laɓa ba wajen ya ga ya ɗauki mataki. Ya ce to wannan ƙarfin ake buƙata idan ana maganar sha'anin hukunci ne na mutane. Saboda haka kowane abu ana duba ƙarfi a cikin wannan al'amari, ba ko ina ne ake nufin ƙarfin jiki ba sai da an yi kokawa da shi zai yi kayi. A'a, ana duba ƙarfin da ake buƙata a wannan abun, menene shi wannan ƙarfin. To haka nan ita kuma amana, kamar yadda Sheikhul Islam yake cewa al'amana tana koma ne zuwa ga tsoron Allah. Wal amanatu tarji'u ila khashyatillah, tana koma ne zuwa ga tsoron Allah. Mutum mai amana shine wanda yake tsoron tsayuwa gaban Allah subhanahu wata'ala ranar da za a yi masa hisabi akan abin da Allah ya ɗora masa kula da haƙƙin kula da shi, abin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa na tafiyar da al'amuran mutane. Yana jin tsoron Allah, yana jin tsoron ranar lahira. To a nan ne ake samun amana. Dan wanda baya tsoron tsayuwarsa gaban Allah, ko bai yadda ma akwai Allah ba, ko bai yadda akwai ranar lahira ba, ko bai imani da wani hisabi ba, to kaga wanda yana da wahala ka same shi yana da amana, domin ya san yadda yake jin a ransa cewa ko me yayi shikenan yayi, ya gama, ya wuce a nan. To haka nan za mu ga musulunci yana ƙoƙarin kula da waɗannan abubuwa ba tare da la'akari da wasu abubuwa waɗanda a da can kafin zuwa musulunci Larabawa suna ɗaukan su da wani muhimmanci ƙwarai da gaske. Wato kamar a ce mutum ba za a ba su shugabanci ba sai ya zanto daga ƙabila kaza ya fito, ko kuma a'a ɗan wane ne, ko yana da kuɗi. To a wancan lokacin sukan yi la'akari da wannan. Hakanan a cikin wasu al'ummu su ma sukan yi la'akari da wannan sha'anin ya fito daga inda suke da sarauta, kafin a bashi sarauta, ko ya fito daga waɗanda suke da kuɗi kafin ya samu wannan shugabanci? To musulunci da ya zo duk sai ya nuna mana wannan ba shi ne abin lura ba. Kaga ƙissar Talut da Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Baqara, lokacin da manyan mutane daga cikin Banu Isra'ila sha'anin hare-hare da abin nan rashin tsaro ya addabe su, wasu ƙabilu suna yawan kawo musu hare-hare, ana tafiya da wasu cikin 'ya'yansu da matansu a matsayin bayi. Suka zo suka gaya wa annabin zamanin su cewa a samu musu sarki wanda zai jagorance su su fita yaƙi domin su yi nasara akan abokan gabarsu. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika. Wani annabin ya ce da su to Allah ya turo muku Talutu a matsayin sarki, ya sa muku shi a matsayin sarki. To wani abu na jahiliya sai kwashe su, suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki min wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Ta yaya zai zama sarkin mu alhalin mu muka fi shi cancantar mu yi sarauta, kuma gashi ba a bashi yalwar dukiya ba? Kaga abubuwa guda biyu suke ganin shi su ne matsalarsa. Na farko, su suka fi cancanta, shi bai fito daga gidan sarauta ba, ta yaya lokaci ɗaya zai zama shi ne shugaba jagora a cikinsu? Sannan abu na biyu, gashi bai da kuɗi, saboda haka ta yaya zai iya gudanar da al'amuranmu ba shi da kuɗi? Ta yaya zai iya kwantar mana da hankali ba shi da kuɗi? Wanda wannan yana ɗaya daga cikin al'amarin da ya addabi harkar shugabanci a cikin al'ummarmu, cewa sai ɗan wane, sai kuma wanda ya tara abin duniya. Ba za a iya yarda a bashi shugabanci ba, ko a zaɓe shi a matsayin shugaba, ko a sa shi ya wuce gaba, sai ce ai ba ɗan shi, waye shi, waye ubangidansa, waye ya yi shi, haka ba da ubangida. To wannan bai ma kamata ya fito ya ce yana son wani abu na shugabanci, ko a nuna shi a ce a bashi wani abu shugabanci ba, tunda ba shi da ubangida, ko kuma a'a ba harkar shugabancin ne ta haife shi ba, ba ɗan wane ba ne. Wanda muna ganin da dama daga cikin waɗanda suka cancanta su zama shugabanni a cikin al'umma saboda cancantarsu da amanarsu da adalcinsu da iliminsu da ƙwarewarsu, amma saboda ba 'ya'yan suwana ba ne, ko kuma a'a ba su da iyayen gida, ba su da uwa a gindin murhu, to ba su da wannan damar, sai dai su yi kallo baƙin ciki ya kashe su. Ko kuma ba su da kuɗaɗe, ce ya za a yi wane ce shi za a yi bayan baya da kuɗi, ta yaya zai iya sayan delegate, ta yaya zai sayi ƙuri'a, ta yaya zai ba da kuɗin campaign, ta yaya zai ba da kuɗin fasta, ta yaya zai kaza, ta yaya zai kaza. An mai da abin wato harka ce ta kasuwanci, in kana da kuɗi ka shiga da jarin ka ƙarfa saboda za ka ci riba a gaba. To wannan kaga shi ya zo ya zama wato wata sanadiyar al'amuran musu ta lalace. Da yawa daga cikin waɗanda suka cancanci shugabanci a cikin al'ummarmu, su ma waɗannan abubuwa guda biyu, anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, ɗaya, wa lam yu'ta sa'atan min al mali, biyu, waɗannan abubuwa guda biyu sun zama sun hana a samu shugabanni na ƙwarai waɗanda za su tafi da al'umma. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Ce ai ba haka al'amarin yake ba, Allah ne ya zaɓe shi ya fifita shi a kanku, kuma ya ƙare shi da yalwar ilimi da yalwa ta girman jiki. Wato Allah subhanahu wata'ala ya bashi ilimi kuma ya bashi lafiya, ya bashi karsashi, wanda wannan zai taimaka masa wajen gudanar da tafiyar da al'amuran mulki, musamman ma ana magana ce ta yaya za a tabbatar da tsaro, ya za a fita yaƙi, a jagoranci yaƙi. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya nuna musu cewa waɗancan abubuwa guda biyu waɗanda kuke magana a kansu ba su ya kamata ku duba ba a sha'anin shugabanci, mutuƙar dai kuna son a samu gyara. Dan a lokacin abubuwa ne na sha'anin tsaro suka addabe su, sha'anin tsaro suka addabe su kamar yadda ƙissa take nunawa. To saboda haka in ana son a shige gaba wajen a ga an jagoranci rundunar mayaka, an yi galaba, an yi nasara akan abokan faɗa, to dole ne a samu shugaban da ya dace da wannan matsalar.
To haka nan shugabanci a musulunci ba a duba shekaru, ba ruwansa da shekaru, cancantar nan ita ake dubawa. Tana yi wa mutum ya zanto mai shekaru ne, amma kuma ya cancanta a yayi wannan jagorancin sai ya yi. A lokacin da Sayyidina Usman ya zama khalifa, ya kai wajen shekara 70. Sanda aka zaɓe shi akwai waɗanda suke ƙasa da shi a shekaru, amma dai aka fifita zaɓensa, aka kuma ba shi shugabanci da shekara 12 yana yi. Sanda ya mutu shekara 82, sanda aka kashe shi ya yi shahada. Saboda haka shekaru ba lalle ne su hana wanda ya cancanta ya shugabanci ba. Haka nan karanta shekaru, su ma karanta shekaru ba za su hana ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shugabantar da wasu a cikin al'ummunsu duk da ƙarancin shekarunsu. Duk da ƙarancin shekarunsu. Uthman ibn Abil As lokacin da suka zo da jama'arsa wafdu Thaqif suka zo Madina, suka zo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. A cikinsu shine mafi ƙarancin shekaru. Da aka zo ana son a bar wani ya jira ya tsare raƙuman da aka hawo aka zo Madina da su, sai ya zanto kowa yana son a shiga da shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai aka duba aka ce shine ƙarami, sai ce to shikenan su shiga, zai tsare musu, to amma da sharaɗi in sun fito shi ma za a bar shi ya shiga ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya yi masa mubaya'a. Suka ce mun ji mun yarda. Saboda haka ya tsare musu raƙuman, suka shiga suka yi mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi masa duk tambayoyin da za su yi masa, suka fito. Suna fitowa suka ce ai sai a kama hanya a tafi. Ya ce a'a, ba wannan ne sharaɗin mu ba, sharaɗin mu shine kun fito ni ma zan shiga. Saboda haka ba maganar ku tafi bayan gashi na zo har Madina a ce na zo na tafi ba tare da na ido biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba ku yi min adalci ba. Suka ce to ka shiga. Yana shiga, dan da farko suna gaya masa cewa ai ba wata tambayar da za ka yi masa face mun yo irinta, don haka in ka zo mu tafi kawai, in wani abu kake so ka sani ka tambaye mu. Ya ce a'a, shi a bashi ya shiga. Yana shiga ya ce ya Rasulullahi, abinda nake roƙo, ina roƙon ka yi min addu'a ya zanto Allah ya bani ilimi, ka yi min addu'a Allah ya bani ilimi, ya bani fiqh, sanin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi tambayar da duk cikin jama'ar ka ba wanda ya irinta, ka roƙi abin da babu wanda ya roƙi irinsa, da haka ka je na shugabantar da kai a kansu, kai ne shugabansu kuma kai ne shugaban duk wani wanda yake cikin ƙabilarka. A lokacin kuma shine ahdathuhum sinnan, shi ya fi su ƙarancin shekaru. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kaifin hankalinsa da hikimarsa da ƙoƙarin neman iliminsa, ya ce to ka je kai ne shugabansu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da yaro ƙarami akan da cewa akwai manya, akwai masu shekaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da Attab ibn Asid, ya ce ya je lokacin da aka yi Fathu Makka, ya ce ka je kai ne shugaba a garin Makka, duk da cewa a wannan lokacin bai wuce shekara 20 ba, yana matashinsa shatab. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Fathu Makka ya shugabantar da su wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da Usama ibn Zaid, ya shugabantar da shi jagorancin rundunar yaƙi, duk da cewa rundunar na akwai Abubakar da Umar a ciki, saboda a lokacin an kashe mahaifinsa a wannan yaƙin da suka fita na Mu'ta. Saboda haka akwai wani karsashi tare da shi da jin ciwon an kashe mahaifinsa, saboda haka zai iya duk abin da zai yi ya ga cewa wannan fita da za a yi an yi nasara. Annabi ya yi wannan, dubi wannan hikima, ya ce kai ne shugaban wannan runduna. Har ma ya zanto ana ɗan tsantse gumi, ana ta ‘yan gunaguni. Annabi ya ce kun soki shugabancin mahaifinsa gabanin haka, shine Zaid, lokacin da aka shugaban da shi Zaid ibn Haritha, suna ganin bawa ne, ya za a shugabantar da shi ga 'ya'ya masu asali. Nabi ce kun yi wannan, kuma yanzu kun soki shugabancin ɗansa, to ku sani wannan shi na fi so, kuma wannan wa innahu kana la khaliqan bil imara, ya dace, ya cancanci shugabanci, saboda haka Annabi ya bashi. To haka nan wani lokaci sai ka ga wani ga waɗanda aka daɗe da su, amma kuma daga baya Wani ya zo ba a daɗe a tafiya da shi ba, amma kuma a bashi shugabanci saboda ya cancanta, saboda ya cancanta. Lokacin da za a tafi gazwatu zati salasil, a lokacin Amr ibn al-As bai daɗe shiga musulunci ba, amma saboda inda za a tafi a je yaƙin mutanensa ne za a je yaƙarsu, mutanen ƙauyensu ne. Saboda haka ana ganin zai yi yadda zai yi a shawo kansu, a yi nasara a kansu, maimakon a sa wani wanda yake bare bai san su ba. Annabi ya sa Amr ibn al-As, wanda ganin irin yadda girma da annabi ya riƙa bashi, har ya ƙirga zaton ma a lokacin ko shi annabi ya fi so sama da kowa ma, har yake wa annabi tambaya cewa a cikin maza, a cikin mutane wa ka fi so? Annabi ya ce Aisha. Ya ce a maza nake nufi. Annabi ya ce Abubakar mahaifinta. Ya ce sai wa? Yana san ko zai ce shi. Ya ce Umar. Ya ce to sai na ƙara gaba domin kar in zamo ni ne na ƙarshe. To kaga ashe wani lokaci akan duba cancanta a ba wa mutum shugabanci ko ba a daɗe da shi ba. Yanzu aka ga harkokin jam'iyyu, aka ga ana ta surutu, wane bai daɗe da shiga jam'iyya ba, bai hidimta wa jam'iyya ba, kaza kaza, daga zuwansa an yi masa kaza, an yi masa kaza. To inda a ce cancanta aka duba, ba zan ce duk wanda ya shigo jam'iyya aka ba shi wani matsayi cancanta aka duba ba, ba wannan nake nufi ba. Na san wani lokaci akan yi duba ne na harka ta siyasa, a duba cewa mutumin nan mai jama'a ne, ana son a riƙe shi, ko in aka ƙi bashi wani abu zai fita shi ma ya je ya zama ɗan adawa, kaza kaza, wasu abubuwa dai daban. To amma da a ce cancanta za a duba a yi, to maganar daɗewa ko rashin daɗewa ba shi ake nunawa, ana duba cancanta ne. To irin wannan a cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shugabantar da wasu waɗanda suke masu ƙananan shekaru tare da cewa akwai manya, masu wato falala ta ƙasa tare da cewa akwai masu babbar falala irin su Abubakar da Umar. Ga Abubakar ga Umar, amma kuma a shugabantar da wani matashi kamar Usama, suna cikin rundunarsa su ma a matsayin kurata, shine shugabansu. Ko a shugabar da wani wanda yake daga baya ya shiga musuluncin, baya an sha'ar tabu da shi, sannan daga baya Allah ya buɗe ƙirjinsa ya gane musuluncin ya shiga, sai a shugabantar da shi kuma tare da cewa ga Abubakar da Umar waɗanda su tun farko farkon musuluncin suka rungume shi aka sha wahala da su. To ire-iren wannan duk abin la'akari ne da abin la'akari ne a tafiya ta addinin musulunci wajen samar da shugaba. Ba a duba wannan, kamar yadda ba a duba asalin mutum a ce ai wannan asalinsa bawa ne, wannan asalinsa ɗa ne. Kaga Usama da mahaifinsa Usama, mahaifinsa Zaid ibn Haritha da bawa ne, annabi ya yanta shi ya koma ɗa. Saboda haka in aka tashi ba da nasaba ce Usama shi ma ɗan mahaifinsa wato ɗan bawa ne, wato asalinsa bawa ne, ga waɗanda suke Qurayshawa ne, wato Larabawa na asali. To duk ba a yi la'akari da wannan. Shi yasa a waccan kissa Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Haka inda a ce a harkar shugabanci ana la'akari da irin tsarin da musulunci ya zo da shi wajen zaɓar shugaba da danƙa masa aiki, sawa'un shugabanci na ƙoli ko shugabanci na ƙasa-ƙasa. Don ana maganar shugabanci ba ana magana shugabanci da ake maganar ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani abu. A shugabanci duk wani abin da yake shugabanci ne, sawa'un shugabanci ne na ƙaramar hukuma, shugabanci ne na wata ma'aikata, shugabanci ne na wata makaranta, kowane irin abu da za a ce shugabanci ne ƙarƙashin mutum akwai wasu da aka ɗora masa alhakin kula da su da tafiyar da aikinsu. To waɗannan abubuwa da ana la'akari da su, babu shakka da abubuwa da dama sun gyaru, da matsaloli da dama da ake fama da su sun yi sauƙi. Ba zai yiwu a yi rayuwa ba matsala ba. Babu waɗanda aka ce za su yi rayuwa na Almadinatul Fadila da Aflaton ya yi ta mafarkinta, yana ta sa mata ƙa'idoji yadda za a yi rayuwa a wani gari da ko rashin lafiya ba a yi. In ko mutum ya rashin lafiya ko dai ya warke ko kuma a sallame shi daga rayuwa gaba ɗaya. To wannan kaga don mafarki ne, amma ba a taɓa samun irin wannan ƙasa ba wanda za a ce babu masu laifi a cikinta, ba a buƙatar kurkuku, ba a buƙatar asibiti kamar yadda Aflaton ya yi ta wannan mafarkin, wai a samu irin wannan, ba ta buƙatar ɗan sanda, ba ta buƙatar kotu, ba ta buƙatar kaza, ba ta buƙatar kaza. Da har ya kasance lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu masu laifi, an samu munafukai, an samu 'yan ta'adda, an samu barayi, an samu wanda suke aikata zina, an samu duk wani irin laifi, sai dai kawai alherin shi yake shi ya fi rinjaye, kuma alherin shi ne a zahiri.
Wato shi ake gani, kuma masu alherin suke da ƙarfi, suke da bakin faɗa a ji, sannan kuma ba a hana musu faɗar ba. To wanda shi ake so a samu a kowane lokaci. In dai wannan ta samu, to an samu abin da ake so, kuma ɗan adam zai yi rayuwa mai daɗi. Allah ya samu dace.